Sunana Rabi'u.
Aikin tattara bayanai da baturiyar ƙasar Jamus Dr. Halima Costanza Shimalin ke gudanarwa kenan daga wasu bebaye a jihar Kano. Bajamishiyar da aka fi sani da Halima 'yar Fulani na wannan aiki ne na ɗaukar yadda bebayen ke magana domin ci gaba da samar da littafin yaren bebanci cikin harshen Hausa.
Mai gida da kuma yadda ake faɗi mai gida a harshen bebaye.
Aikin samar da ƙamus ɗin bebayen ta fara shi ne tun shekaru 15 da suka gabata. Halima 'yar Fulani kan tare da wasu daga cikin bebayen su zana mata alamun yaren nasu da ake kira da sign language, wadda ake amfani da su wajen samar da wannan littafi na Hausa da ke nuna alamun abin da suke nufi da ma'anarsu a rubuce.
To wannan ƙamus mun fara yin aikin shi a shekara 2010. Muna aiki tare da bebaye da masu zane-zane, muna haɗa ƙamus akan fanni daban-daban, misali kan fannin iyali ko na ilimi ko na addini ko na aikace-aikacen gida, sai a haɗa kalmomin da za su shiga wannan ƙamus, sai a buga ƙamus. Wannan ƙamus ya ƙunshi duk kalmomin da suka haɗa da kowane fannin da na yi na ambata a harshen bebaye na ƙasar Hausa, wato maganar hannu, sai a haɗa da kalmar Hausa, wato ya zama ƙamus kenan. Ta ce sunanta Mariya.
Aiki ne dai mai cike da fasaha ga bebayen, wannan ta sa muka zanta da wasu daga cikinsu domin jin yadda yaren nasu yake.
Maki amfani da sunanka saboda lokacin yanka ragon suna ana yanka ragon suna, saboda haka ake sunanka. Bayan haka kuma za a shekarun kana a lokacin girbi, in an yi da mana ana girbi, to bayan an girbi ba kuma yi sai shekara mai zuwa ake girbi. To saboda haka muke amfani da wannan shekarun kana a ce na gidan ku gida, ma'ana da akwai inda za ku shiga kamar ka shiga ba kuma ka shiga, to shi na ke ina na gidan na gidan na ne da shi aka muke amfani.
Muna aiki ga mai zane, shi yana zana abinda ita bibiya take nuna mishi, sai ya yi zanen abin da yake gani. Daga baya sai mu tattauna akan zanen da aka yi, mu ga ko ya yi daidai.
Sai dai a yanzu za a iya cewa aikin samar da littattafan bebayen na Hausa na fuskantar ƙalubalen kuɗi domin ci gaba da shi bayan ƙarewar tallafin da Halima 'yar Fulani ta samu a baya.
Aikin dai bai tsaya ba, amma buga littattafai ya tsaya. Muna ci gaba da aiki har mun kai littafi na 11. Amma littafi guda 9 aka buga kawai. Wannan na 10 yana nan a ƙasa yana jiran a buga shi. Wannan na 11 muna kusan kammala shi, amma shi ma ba mu da kuɗin bugawa. Muna rarraba littattafan a azuzuwan yaƙi da jahilci, muna raba su a makarantun bebaye, sai kuma a ƙungiyoyi na bebaye a Kano da kuma a waje. To suna amfani da shi cikin azuzuwan su, suna amfani da shi a gida ma. To ana buƙatar kuɗi, kuma tallafin kuɗi ake nema. Saboda na ɗaya ana biya masu aiki waɗanda suke zuwa waɗannan tarurrukan da muke yi da bebaye, ana biya musu kuɗi. Sai kuma ana buƙatar kuɗi domin buga littattafai. Ba ma sayar da littattafan, wato ba ma samun kuɗin da suke shiga. Wato sai dai a taimaka.
Kin yi ƙoƙarin gaya wa gwamnati cewa ga taimakon da kike nema?
Ina ƙoƙari in sami shiga, in sami in haɗu da gwamna.
Ƙoƙarin ya samu yadda ake so?
Tukuna.
Maganar hannu harshen da na ƙasar Hausa mun sani abubuwa daban-daban, saboda haka suna taimaka mana bayan su kalmomi da maganar hannu da ke sun yi ba ɗan muka suna da shawara a bayan ƙoƙari da zana ta haka ake daidaita harshen kuramin ƙasar Hausa.
Premier Radio. Nagari na kuwa.